Bakin mana. Kana nan wangala baki. Mun zauna kamar yadda muka saba. Kuma sakamakon zaman da muka yi yana cikin wannan envelope din.
Da fatan dai amin adalci a ciki.
Kamar yadda baka yi kanka adalci ba, kuma baka ba asibitin nan adalci ba, ya kake tunanin za mu yi ma adalci?
To amma an san ba da gangan ba ne.
Haka ne. Wannan abin da ya shafe ka ne. Sai ka je ka huta. Wata 3 za ka kana huta. Saboda haka idan ka gyara matsalolinka, fine and good. Ina da tabbaci idan ka je ka huta za ka iya gyara rayuwar aikinka.
Amma faran ka daɗe.
Kaga ba wani kaje kawai. Iya dama an baka su uku kana aikata wannan laifin. Wannan shine hukuncin da muka ɗauka. Ka je. Me kake cewa ne?
Na ruwanka da kana nake magana.
Nawa ne da mu?
Ban sani ba. Na fa lura da wani abu. Wato duk lokacin da muka fito da ke sai kin nemi ki jawo wata matsala. Yanzu ma kuma na ga hakan yana shirin faruwa. Dan Allah dan Annabi ki bari mu gama lafiya mu rabu lafiya. Kin ji na gaya miki.
Shikenan, ni ina da ikon na hana abin da yake shirin faruwa faruwa ne.
Ko? Shikenan. Idan ya wuce na 300 din haƙura.
300 ne 300. To, kamar na haɗin 'yan 1000.
1000 ne?
Eh.
Ke da shi?
Eh. Ko kai ma ka maka irin na ko? Eh. Shikenan. Insha Allah wannan karan ba za a samu wata matsala ba, na toshe duk hanyoyin samun matsala.
Yawwa, da kin burge ni. Ko ke?
Ya kaji abincin?
Gaskiya magana ke faɗa gaskiya ne. Ba ƙaramin daɗi abincin ke da shi ba.
Sai nan gaba ma za ka gane haka.
Ruwa nawa ne?
100 100 100.
Ka gaba mu canji. Ki sai nawa kawo canji da Allah saboda muna so.
Mala, ai kai muka biyo ciko. Abu da aka baku abun 1000 ɗai ga kuma ruwa guda ɗaya.
1000 dai. Wallahi ba zan biya kuɗin nan ba. Ni ba haka ba.
A'a, kaga ni na ce ya zuba na 1000 ya kawo ruwa ɗaɗɗaya.
To ni dai malam ban da kuɗi. Iya abin nake da shi kenan gashi na baka.
Ah, to malam ya zai kenan, ni ne zan biya kuɗin? Ka gani da kuɗi ne zaka zan iya biya muku wannan rago kuɗi?
Kaga, ka yi haƙuri. Kamar salamani gobe in ya dawo sai ya cika maka 1000.
Saboda me? Wallahi oga ba zai da ai wannan abun ba. Kawai ne ku cika muku kuɗi.
Dakata, dakata. In na baka abin da farashinsa yake sama da abincin nan ko daidai da shi zaka iya karɓa?
Eh, amma ban gani ba, a kawo magani tukuna. Ina ji oga zai.
Sadiq, Sadiq, a'a.
In ta biya ka kuɗinka, sai ta zo ta karɓi takalman.
Ya za yi ka yi haka? Takalmin 15,000 ka ɗauka ka bashi akan 1,000? Ka ga ba ni takalmi.
In ka sake ka bata, wallahi kai zaka ci kuɗi. Hawa gaban ka je.
In kin kawo wannan sai ki zo ki ba wai tana mu ɗin ba.
Kuma menene ake kika jawo?
Yanzu.
Baiwa Allah. Ya na kin fito ba takalmi, ko kin manta su a cikin?
No, na tube ne ina cin abinci, shine sai aka sace.
Kuwa na ga Bala Sabis ya wuce da wasu baƙaƙen takalma, ko naki ne?
A'a, ai wayannan sun mun yawa.
Wallahi kai da kanki. Abincin su ta ci ta kasa biya shi sai ƙwace ta.
Hajiya. Dan Allah ki haƙuri da abin da staff ɗin ya miki. Wallahi ba san ki bace. Da na san ke ce, hakan ba za ta faru ba. Aiki.
Malam, wucewa za ka yi ba za ka ban haƙuri ba?
In ba ki haƙuri akan me?
Duk maganganun da muka yi a mota baka ji ba kenan. Au, ba za ka ban haƙuri ba? Ai kuma baka ban haƙuri ba, ba ruwana da kai. Kuma ba zan taɓa kwana a inda kake ba.
A'a. To Allah ba ki haƙuri akan duk abin da ya faru. Kin ji ko? Yanzu kuma ki tashi mu je mu kwanta.
Kai, duk ɗazu fa a mota daman ciki ne yake kullewa.
Me kike nufi? Kashi?
Eh.
Da. Ki ci wannan abincin mai tsada, ki zo ki katse da shi lokaci guda.
A'a. Mr. John fa zan gani. Kai ma ka san sai na ga sosai.
Samo mana kindirmo ne aka kawo mun har gida kuma na wani.
Wai ka sa abin da yake cikin ledan nan kuwa?
Akwai mai yadda ke cikin da idan wanki ne. Na gaya miki na wani ni kaɗai kuma ba wanda zan mawa. Me wannan? Me wannan haka?
Abincin nan ne mai tsada wanda ka hana ni zubarwa. Ai yanzu gashi zai mana amfani.
Amma gaskiya Aisha bai kyauta min ba, yanzu abin da zaki min kenan? Haka zaki min?
Ni ban cuce ka ba. Kai ne ka cuci kanka. Kaga, tashi ka ɗauka. Ɗauka ka fita min da shi a falo.
Ki ɗauka kai.
Ka ɗauka ki ba ni na shigo da shi?
Ha?
Ɗauka, fita min da shi daga falo. Oho de. Komai ya kammala. Kawai jira za mu yi bakin mu su zo sai mu ci daɗi.
To mu da abincin mu kuma sai mun jira wasu baki.
Kaga idan kana jin yunwa sai na zubo maka. Amma fa ka sani idan suka zo ba kai ba cin nasu abincin. Ka yadda?
Shikenan. Na haƙura. Amma ina fatan ba da daɗewa su yi ba.
Sun ce da ƙarfe 3. Idan muka ga 4 ta yi ba su zo ba sai mu cinye.
Aisha! Aisha!
Na'am.
Kinga, har 3:30 ta yi.
Kalla ka gani, ƙarfe nawa yanzu?
Bai saura minti 20.
In za ka jira 3 ta cika, bakin nan idan suka zo a zauna a ci abincin nan ka jira. Idan kuma ba za ka jira ba, ka tashi ka je ka ɗiba ka ci. Ni fa ban matsa ma ba.
Yanzu me zaki?
Zan yi wanka ne. Akwai wani abu ne? Ba kai da jira na ƙwanƙwasa ƙofa ba?
Me shigo da ke nan?
Abin da ya shigo da kai nan. Ana tuntuni sai ka gaya min kana jin yunwa, sai in zubo mana abincin mu sai mu cinye kayan mu. Amma sai ka je ka ɗauko.
An ji, mu je mu ci abinci.
Salamu alaikum.
To kai ka san tunda muka kai da muka kai da kai last week zaka yi waya, har yanzu ban ji ka ba sai yau.
Kai da Allah bar wannan zancen kaji. Labari ne da dumudumin sa yana kona ni. Mutuniyar ka fa ta shigo gari ba.
Wace daga ciki?
Kai kana da matsala, kana da wata mutuniya ne da ta wuce Binta Kabi?
Na gane ta.
Kai malam, zai ka ji da Allah. An riga an gama fa lissafi, an tattara mata gadon ta kaf, yana tare da ita yanzu.
Ka ce komai ya dawo hannunka kenan.
Ba fa sai na rantse maka ba. Abin da nake so da kai, ka tattara takardunka ka ajiye. Saboda na tabbata ina da cikakken yaƙinin cewa idan ta shigo gari sai ta so kasancewa tare da kai.
Ina, ai ba zan yi missing din wannan opportunity din ba. Duk yadda za a yi sai na yi ƙoƙari na ga cewa na je wani interview.
Interview? Ka gabar ka ji. Ni na tabbata ko ka je ko baka je ba, zuciyarta tana tare da kai.
Kai mutumin nan, ka bar zuga ni. Kar ma mu haɗu ta ce ta manta da ni.
Me kake nufi? Tambayan ka fa nake kamun shiru. To ka sani, in ma baka sani, babu inda za ka ci. Maganar aiki kuma ba za ka yi ba, sai wanda na ga dama.
Na gode wa Allah baki bace mahaifiyata. Balle ki sani ko kuma ki hana ni. Kuma ina so ki san cewa ni ne miji a gidan nan. Ni nake da ikon sawa ko kuma in hana. In ina so a yi abu, za a yi shi. In kuma ba na so a yi shi, dole a bari.
Amma ka san ka fara canja daga asalin Abubakar Sadiq na? Ka fara koma wani Abubakar Sadiq?
Ba abin da ya canja na daga halina. Ke ce da yake ganin kamar ya canja. Kuma magana aiki? Ko kina so ko ba kya so, kamar na aiki ne na gama. Saboda haka ki kwantar da hankali kamar tsumma a randa.
To wallahi ba zai yi ba. Ba zai kai aiki a ƙarƙashin ƙasan wata mace ba. In ma tunaninka kenan, kana buƙatar ka sake tunani. Dan ba zai yi ba, sai dai a yi duk wanda za a yi. Dan ba zai kai aiki a ƙasan mace ba. Amma za a yi ina ma mutumin nan magana ya ƙi kula ni. Ya mai da ni sai ka ce wata 'yar iska. Ka ƙi kula ni? Ni za ka raina? Ni za ka raina wayo? To wallahi haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa in barka ka tafi aiki ba ina cikin gidan nan. Shi ma Kasim ɗin zai zo ya same ni har cikin gida. Wallahi sai na masa wankin soso da sabulu, na masa wankin babban bargo. Kuma bari in gaya maka, wallahi ba kai ba sake amsa waya a cikin gidan nan, ba kuma ɗaukan mota ka fita. Me kake nema da daka ce wai lallai dole sai ka yi aiki? Me kake buƙata a cikin gidan nan wanda muka nema muka rasa? Duk abin da muke nema akwai shi a cikin gidan nan, ana kawo mana shi. Ba mu taɓa yin babu ba. In dai ba wani abu ba ne a cikin ranka. In kuma da gaske kake lalle sai ka yi aikin, to ni zan tura ka wajen Uncle Aminu. Na san cewa zai baka aikin. Sai ka zaɓi ma kalan wanda kake so ka yi. Da ina maka magana ka yi banza da ni kamar ba da kai nake yi ba.
A ƙarshe, ina so kowa ya biya wa kansa buƙatarsa. Ba na so kowa ya sa wa kowa hannu.
Hakika abin da ne ɗazu akan ka bai dace ba. Duk da dai na san na yi abin ne akan gaskiya.
Amma dai hukuncin da ka gabatar yanzu a gare ni ya yi tsauri. Don Allah ka sassauta min, ka yi haƙuri.
Babu haƙuri ko sassauci a cikin wannan magana. Kawai ki bi umarnin da na baki. Ki ɗauka ma bana gidan nan. Kasim, eh, haka damu. Ba dai ka ce zuwa jibi ba ne interview din Allah ya da? Eh, to ba matsala. Yanzu haka ma na gama haɗa CV din, sauran takardun ne ya rage ni zan haɗa. Eh, a'a, ta yi bacci. To shikenan, sai da safe. Ana maganar aure sannan ko ki ce min in bar aiki? Ki yanzu kina ganin hakan yayi? Haka bai ba.
Eh, dan ni ba zan iya auren babban likita ba. Saboda ba zai yi koyaushe a dinga kiranka cikin dare kuma ya zama dole ka fita ba. Kawai ka haƙura da maganan aikin nan. Kaga ina da hannun jari da yawa wanda Alhaji ya siya min tun ina secondary school. Kuma suna nan suna ta haɓaka. Bayan haka akwai kamfani na yin tumatir. Nawa ne da ni da Anti Wasila. Kaga ko ba komai in muka yi aure sai a dinga ba mu kuɗin muna jin daɗin rayuwarmu ko?
Na san kana jin yunwa. Kuma kana buƙatar abinci a karo na barkatai. Ina baka haƙuri da ka ci abinci. Don ba inda za a yi mutum ya rayu ba tare da abinci ba. Buɗe bakin ka sama. Da Allah da Allah ka buɗe bakin. Daga na maka bismillah kamin haka? To shikenan, kada ka ci abinci. Amma kuma ka sani, daga yau ba zan ƙara maka tayin abinci ba. Kai ko ruwa ba zan sake maka tayinsa ba, ballantana kuma in ce ka sha. Ina gwanda ya faɗa a nan? Ina tambayan ka, ina gwanda ya faɗa a nan wajen yanzu yanzu?
Godiya da madalla. To bismillahi ya rahmanu mai ganga. To bismillahi ya rahmanu mai ganga. Bana kula ni ba irin na kauye ba. Baka kula ni ba irin na kauye ba. Allah ma ba kowa zan ka banna. Allah ma ba kowa Ubangiji ka banna. Ba na ƙarya ba, ba na sata ba. Allah nike roƙo ba mutum ciyawa ba. Ba mutum baki dumu ne mai ne za mu yi da shi. Ciki da gaskiya wuka ba za ya huda ba. Ciki da gaskiya wuka ba za ya huda ba. Na roƙi gafara manya jama'an taro. Abin da na yi muku jama'a Allah ku yafe mu. Abin da na yi muku.
Malam, ya haka da kallo? Ni ba na son yawan kallo, ka daina kwa.
Sauriya mijin
Hello? Mami. Allah sarki. Lafiyar mu kalau wallahi. To yaushe za ki zo? Jibi.
Allah ya kai mu jibin. A'a, lafiyar shiga lau, gashi na yana yanke farce. Ta sai kin zo. Bye bye. Mutum sai kallon tsiya kawai.
Wallahi ka je mutum ya sake ya satan mun abu. Saboda ni na riga na irga abuna. Lemo guda huɗu. Ayaba guda shida. Ya da mutum ya satan mun Allah, wallahi duk masifar da za mu yi da mutum a gidan nan sai dai mu. Sai mantuwa.
Ke wace irin soko mace ce? Ya za a yi mijin ke ce ki tashe shi ƙarfe 6 amma ki tashin shi? Bayan kin san cewa abin da zan je in yana da muhimmanci.
Akan wannan abin shine zaka kama ka ɗaka min duka? Kalli can. Ban tashe ka ba? So kake na maka dole?
Amma gaskiya baki da mutunci.
Ba wani maganar rashin mutunci. Ka sa na maka abu, sannan kuma na maka abin, sannan ka zo ka gaya min magana san ranka?
Na gama gane take taken ki. Aikin nan ne ba ki so in. Kuma ko kina so ko ba ki so sai na aikin nan. Kin san dalili? Ba ki da za a in dogara da ke in zauna a ƙarƙashin ki. Namiji ne ni, dole ne in fita nema abu da kaina.
Wannan ne kuma baka isa ba. Duk inda ka kai da son ka nuna min isa, ba zai taɓa yiwa ka yi aiki ba. Ai dama ba son aikin nake yi ba. Kuma mun yi magana da kai tun kafin mu yi aure. Tunda sun dakatar da kai, sai ka yi haƙuri ka yi zaman ka a gida.
Lalle kin yaudar kanki in kika yi tunanin haka. Ko ban samu wannan aikin ba, zan haƙura wata 3 nan na yi kuma bakin aiki na. Kin ji?
Lalle kuwa. Ai kuwa hakan yana nufin kana dab da ka zama gauro.
Wai ke wani irin kishi ne ke damun ki? Na kasa gane kan irin kishin ki. Har mijinki ma ba ki so ya fita aiki? Saboda tsabar kishi? Gaskiya sakarcin.